Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin A Sanadin 'Yan Mafiya, kashi na 7. A haka ina ji yake aikowa kiranki take hanawa, amma yanzu ai idan kina son shi ba za ta hana ba, tun da ‘yarta ta samu mai hannu da shuni. Idan kina son shi na sa a kira shi domin ya gabatar min da magabatansa. Hannu Fatima ta sa ta karɓi kuɗin ta adana su. Dawowa ta yi amma kanta a ƙasa, ta kasa bashi amsa cewa tana so ko a'a. Yanayinta kawai ya kalla ya san cewa tana son shi. Albarka ya sa mata, sannan ya ce zai nemi Yusuf ɗin domin ya turo a kai ƙarshe. Da haka suka yi sallama, abban nata ya fita. Zaune tai tana ci gaba da tunanin rayuwa ta yadda take juyi da ita, daga wannan sai wannan, yanzu kuma auren kwatsam. Wata ɗaya zuciyar ce ke ayyana mata ai gwanda auren ma, ko ba komai kya fita a masifar Lami. Gefe ɗaya kuma tana tunanin yadda rayuwar ƙannenta za ta kasance a bayan idonta, duk da ko a gabanta ne ba abin da za ta iya yi a kai. Tabbas tana son Yusuf ɗin, saboda yaron yana da tarbiyyarsa, kuma ya yi karatun zamani har bautar ƙasa ma ya yi. A haka dai ta ci gaba da ba ma Allah zaɓi kamar yadda mahaifiyarsu ta hore ta. Tun a hanyarsu ta komawa gida, Alhaji Awwalu suka ba ma almajirai abincin da Surayya ta basu, wanda Lami ta gama baɗe shi da magani, wai a cewar ta ɗiyarta ta mallake shi tun kafin ta shiga gidan. Sosai Surayya ta yi fresh ta zama babbar yarinya a unguwar, yadda suke ninƙaya a cikin kuɗi kowa na mamaki, su kam Allah ya kashe ya basu. Wasu na ji musu daɗi, wasu na jin haushi. Hatta Malam Umar da ba faɗa yake a ji ba a gidan, fatarsa ta sauya ta yi dumurmur abinsa, saboda samun lafiyayyen abinci da yake a kullum kuma a kan kari. Sannan ga masifar Lami shiru ya ji sauƙinsa, saboda wannan kuɗin da suke motsi a jikinsu, sai shirye-shiryen aure ake. Kamar yadda Alhaji Awwalu ya ma Surayya alƙawarin komawa gidansu ya cika. Waya babba mai manyan kuɗi ya sai mata da sabon layi ya kai mata, da ɗan saye-sayen da baka rasa ba. A haka har suka ɗan fara sabawa da ita. Sosai yake mamakin yadda komai ya zo masa a neman auren nan cikin sauƙi. Dan tuni har ya tura magabatansa da kuɗin aure kuma an saka rana sati 3 masu zuwa. Ita ma Fatima haka, ita da Yusuf. Haka komai ya dinga tafiya a tare, kuma Malam Umar ya sanar da dangin na Shafa'atu komai game da Fatima, ‘yar ‘yar uwar tasu, tun daga neman aure da komai. Bayan sati ɗaya, yau ta kama ita ce ranar da aka sa domin kawo laifin Surayya da Fatima. Dangin Shafa'atu mutum huɗu sun taho, da ƙannenta biyu da ƙanwar mahaifiyarta da abokiyar zaman mahaifiyarta. A ɓangaren Lami kuwa, fal da mata sai arerewa ake za a kawo laifin ‘yar gata, mata sai ci da sha ake ana faɗin banza da wofi. Alhaji Awwalu sai sakar musu bakin aljihunsa yake, sannan ya musu alkawarin 2 miliyon naira. Kuma ya tabbatar musu cewa a gidan da za a kai Surayya komai akwai, baya buƙatar komai a wurinsu a gidan, sai amaryarsa kawai. Zaune mata suke ana ta masha'a sai ga sallamar dangin Yusuf da akwatunan lefensu. Da sallama ɗauke a bakin su Farida babbar yayar Yusuf da Inna Habi ƙanwar mahaifiyarsa da yayar mahaifinsa Goggo Salame suka shiga cikin gidan, amma sai suka ɗan tsaya gefe domin su ga inda za a yi musu iso. Aminiyar Lami ce ta leƙo daga cikin ɗaki wato Hajo, jin kamar an yi sallama. Da fitowarta baki ta taɓe hangen akwatunan lefensu guda huɗu ne. Au, wannan lefen kan bai shafe mu ba, dan na matsiyata ne. Allah ya sawwaƙe gatarina da saran wannan shukar. Yanzu ko a kayan sallah Alhaji ai ba zai kawo Masurayya kaya a wannan ƙananun akwatin ba. Da dariya sauran mutanen suka kwashe har suna tafa hannu, wasu na faɗin albarkacin bakinsu. Ita kuwa uwar amarya na daga cikin ɗaki tana jin wata isa da ƙasaita a cewarta aminiyarta kawai ta ishe su, ita ba za ta fita musayar yawu da matsiyata ba. Jin kamar hayaniya ta yi yawa ne ya sa abokiyar zaman mahaifiyar Shafa'atu, Maman Fatima da suke daga ɗaki ta fito. Ganin mutane a tsaye cirko-cirko da akwatuna ne ya tabbatar mata da cewar wannan masu kawo lefen Fatima ne. Da kallo ta juya ta bi Hajo aminiyar Lami da ke faman surutai na cin mutuncin masu kawo lefen. Haba, ke kul wallahi, kurwata wallahi komai ta kike nafi ƙarfin matsiyata irinki. Akan me zaki kafe ni da ido kina kallo na kaman kin warke daga makanta? Wallahi nan da kika ganni kafin lillahi ce ba dai mutum da aljani ba, sai dai Allah in gaya muku. Cewar Hajju da ke tsaye riƙe da ƙugu a bakin ƙofar Lami da sauran 'yan tarbon lefen Surayya ɗin 'yan uwan Lami. Kai hatta ma 'yan uwan na Malam Umar duka sun koma wurin Lami, tunda a cewar su 'yarta ce mai ƙashin arziki. Har Inna Yabi ta buɗe baki ta mayar ma da Hajo amsa, abokiyar zaman mahaifiyarsu Inna Hasi ta rufe mata baki. Kin ga Yabi, Dan Allah ki fita zancen wa'incan mutane, saboda ba za ka taya kare haushi ba. Akan me za ki biye wa wanda su san ba su san annabi ya faku ba? Ai baƙinmu ya kamata ki yi ma iso, ba ki biye wa wancan sakaryar ba. Wallahi kar ki sake ce min sakarya, akwai babbar karya da ta wuce ki, tsohuwar banza masu ƙashin tsiya matsiyata, daga ku har wannan masu kawo matsiyacin lefen mun fi ƙarfinku. Cewar Hajo har tana haki bakinta na hayaƙin masifa. Wallahi duk iskancinku jariri ne akan nawa, idan kika sake kika sake ce mana matsiyata, wallahi sai na koya miki hankali. Cewar Farida babbar yayar Yusuf da ke tsaye tana wurgar da akwatin lefen da ke hannunta. Nan take gida ya kace mai da masifa da bala'i, ko ta ko ina sauti da ihu kake ji, har ana batun fara kai naushi. Lami da ta ji abun ya fara yawa ta fito, suka haɗu ana ta zage-zage da dangin na Yusuf masu kawo lefe da dangin Shafa'atu da suka zo. Inna Habi ce da Goggo Salame da suka zo kawo lefen, da Inna Yabi kanwar mahaifiyar ta su Shafa'atu, aka samu suka shawo kan abin. Domin irin masifa da bala'i na Lami da Hajo da 'yan uwanta sun ga ba mai karewa ba ne, kuma ba gajiya za su yi ba. Haka Lami da Hajo suka sha ɗamara a ƙugu, kamar wasu 'yan daba suna shirin dambe da su. A haka dai bayan wani lokaci su Inna Yabi suka shigo da baƙinsu masu kawo lefen Fatima a ɗakin na Shafa'atu. Bayan sun huta ne an gaisa suka gabatar da lefen a wurinsu. Ba laifi kuwa wallahi lefen ya yi kyau. Kala 30 ne da komai gwargwadon iko an saka. Godiya suka yi sosai, sannan suka karɓi lefen suna fatan alkhairi da Allah ya kai su lokacin yin aure. Da amin suka amsa, sannan aka ba su tukuici ba su karɓa ba suka fito za su wuce. Wanda har sannan Lami da Hajo da danginta ba su daina yin maganganu na neman fitina ba, amma a haka suka fito ba wanda ya bi ta kansu suka wuce abinsu. Malam Tsalhakam a gidansa sai shagali ake yi da masha'a, domin 500,000 ɗin da Alhaji Awolu ya bashi sosai suke fantamawa da su shi da iyalinsa. Gashi murnar da yake ita ce Alhaji Awolu ya masa alkawarin idan har aka yi buki aka gama zai masa kyauta ta ban mamaki. Shi yasa ya kagu a yi a gama bukin nan ya san inda ya kama. Bayan mintuna 40 da kawo lefen Fatiman ne, manyan motoci na alfarma suka fara darkakowa a layin gidan su Malam Umaru mahaifin Fatima. Motoci ne guda huɗu na alfarma, wanda baƙaƙe ƙwaya uku marun kwalo ƙwaya ɗaya. Dafi da ƙofar gidan suka faka. Matar Alhaji Abu ce da kuma aminiyar mahaifiyar Alhaji Auwalu wato Baba Delu. Tsohuwa ce domin za ta kai kimanin shekaru 70 da ɗoriya. Amma saboda sun yi zaman amana da mahaifiyar Alhaji Auwalu, har gobe idan abu ya taso daga wurinsu, to da ita ake yi. Su uku ne har matar ƙanin mahaifin Alhaji Auwalu da ta zo wato Baba Shatu. Kai da kaga tsoffin kasan tsufa ne na wadata domin jikinsu luƙui-luƙui abinsu. Da sallama suka shiga gidan, ga wani masifaffen ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsu, da gudu aka shimfiɗa musu kafet da komai suka zauna. Bayan sun gama gaisawa ne da Sulami da Hajo da danginsu, jikinsu har yana rawa kamar su yi musu sujada tsabar neman duniya da ya dame su. Umarni Baba Shatu ta bayar domin a fara shigowa da akwatunan lefen. Cikin kuwa hanzari Idi direba da sauran direbobin motocin suka fara shigowa da akwatunan lefen su set shida. Su Hajo cirko-cirko suka yi don mamaki ma da ya ishe su. Akwatunan sun kai akwatuna, iya kyawu kam sun yi, ga su kowannensu da kaya fam a cikinsa. Bayan sun gama kawo kayan ne, Baba Delu ta ce musu to ga kayan cin buki na, in ji Alhaji Awalu ya ce a bawa matarsa. Sannan idan an kai daga baya zai mata laifenta. Cike da mamakin duniya da Hajo da wata Sadiya har suna haɗa baki wurin cewa kayan cin biki kuma? Duk wannan uban kayan a ce na cin buki ne? Tirƙa shi. To Allah ga mu a gare ka ɓarawo a hannun mata. Cewar Hajo. Bayan wani lokaci dai aka fara kawo ma 'yan kawo lefe abinci da lemu, amma dai suka ce sun gode. A haka suka yi sallama suka wuce abinsu. Fitar su ke da wuya Hajji ta kan akwatunan aka fara buɗewa. Lallai wannan lefen ya amsa sunansa na ƙasaitaccen lefe. Sutura ce ta maƙudan kuɗi ta kece raini aka danƙaro a cikin akwatunan. Kala 100 ne cip cip a ciki. Sannan kuma an saka har da sarƙar zinariya a ciki. Wani abu Hajji ta jiya da ki zuciyarta har cikin tafin ƙafarta. Sannan ta fara ayyana mata cewa ai wannan ba za ta saɓu ba. Ai ba ma zai yiwu ba zuwa Makka da kare. Ai wannan irin dukiya da ‘yarki ta cikinki ta dace Safna, ba wai Surayya ba, to wallahi da sake. Shine abin da Hajji ta fara ji a ranta, kafin a fili kuma ta rangaɗa guda sannan a zahiri ta ce ‘yarmu mai ƙashin arziki, lalle ga inda haihuwa ta yi rana. A nan dai kowa ya shiga faɗin albarkacin bakinsa, masu cewa yarinya ta yi arziki na cewa, masu mamaki kuma na yi, masu tsoron Allah kuma duk ya ƙara kama su. A ce wannan duk dukiyar kaya duka iya na cin buki ne? A banza dai man kare, kuma wallahi muddin ina numfashi a doron duniyar nan, Dole sai reshe ya juya da mujiya. Ai ba ma za ta saɓu ba, ba zai yiwu ba zuwa Makka da kare. Idan har bokaye na nan kuma suna aiki, to tabbas sai na juyar da lamarin neman auren Surayya ya zama tarihi ya koma na auren Safna. Don komai daɗin arziki a gidan wasu, wallahi gwanda a gidanku kuma har cikin ɗakinka. Sai na juya wannan zancen tamkar waina akan tanda. Shi ne abin da Hajjo ke ta ayyanawa a ranta, wanda ta jima a tsakar ɗakinta tana ta saƙa da warware yadda za ta ɓullo wa lamarin, don tun lokacin da ta bar gidan su Lami take wannan tunanin. Kuma tabbas da dare bai kawo jikinsa ba, yanzu da ta isko Boka Uzunin mugun badakare ta shaida masa damuwarta domin a maida tarihi. Duk hatsabibancin Lami san bata kai Hajjo ba, domin yawon bokayen ma da suke yi, ita ce ke jagorantar Lami ɗin har aka yi nasara, aka juyar da hankalin Malam Umaru daga kan matar shi, saboda ita ɗin Shafa'atu mai riko da addini ce, abin bai yi tasiri a wurinta ba. Amma a rashin sa'a kuwa, aka yi nasara akan mijinta inda ta mayar da shi tamkar ɗan cikinta. Shawarar zuwa wurin Boka Uzunu mugun badakare ta yanke zuwa gobe, ta yi sammako domin gaggauta biya mata buƙatarta. Da kuwa wannan matsayar Hajjo ta kai ƙarshen tunaninta. Washe gari tun da uwar safiya, Hajjo ta shirya ta bar 'ya'yan duk suna bacci. Safna da Saliha da Amira, sai namiji ɗaya shine babban su wato Lukman. Safna ce ke binsa, sai Saliha, sai Amira, ita ce autarsu. Amma dukkansu gashi sun zama 'yan mata, amma ba mashinshini. Hatta Amira autar tasu ma ta kai aure, domin za ta kai kimanin shekaru 16. Sam Hajjo bata tsaya mai gidanta ya tashi ba bare ta nemi izininsa, kawai ta arce, domin da shi da hoto duk ɗaya ne a wurinta. Dama ita ke sarrafa komai a gidan. Shi kansa Malam Barau ɗin mijinta a biye yake, hatta magana tsoron yi yake ko da wasu a gefe idan Hajjo tana kusa da shi, bare har ita kanta ya yi kuskuren ɗaga mata sautinsa. Cikin zafin nama kuwa Hajjo ke kutsa kanta a cikin ɗan matsakaicin dajin da Boka Uzunu yake, nan take ta ƙarasa. Zaune Boka Uzunu yake, idonsa sai wani irin ci da wuta suke kamar ana zuga a maƙera. Harshensa kuma tamkar an jawo sa har kan cikinsa, wanda gashi zaune a tsirara sandar girmansa samɓal har ƙafarsa, ga wasu nonuwan tsaye cur a gabansa kamar bindigogi. Kallo ɗaya za ka yi masa idan har baka saba ba ka ruɗe, ka fita a hayyacinka ko ma ka suma. Tabbas Boka Uzunu ba ƙaramin hatsabibin boka ba ne kuma taƙadari. Gashi yana yin aikinsa da baƙaƙen aljanu masu ƙarfin iko, kamar yankan wuƙa yake aikinsa. Zaunawa Hajjo ta yi daga gefe, jikinta har yana rawa. Magana ta fara yi kamar haka. Na gaishe ka shugaban bokayen duk duniyar nan, Boka Uzunu mai ƙarfi da iko, mai baƙaƙen aljanu masu biya mana buƙatar mu. Buƙatar gabanka sunanta babu. Hatsabibin boka a cikin bokaye, Boka Uzunu mai mugun badakkare, na gaishe ka. Ka gani na zo da buƙata ta a wurinka, ka ji ƙaina, da kai na dogara, kai ne bango abin dafawa a gare ni, madubin duban rayuwata. Sai da Hajjo ta ɗauki tsawon lokaci tana masa kirari, sannan ta buɗe baki za ta yi magana don ta faɗi buƙatarta da abin da ke tafe da ita, amma ya daka mata tsawa sai da ta yi kamar za ta ruga don tsoro, yanda muryarsa ta daki majiyar sautinta sai ka ce saukar aradu. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci sannan ya fara magana a cikin sautin muryar 'yan yara, kuma ya ce wannan buƙatar taki sam ba za ta taɓa biya ba, domin ba fashi ko makawa sai an ɗaura wannan auren. Sannan akwai abubuwan da za su faru a game da wannan auren. Sannan duk wanda ya yi yunƙurin hana auren to ba shakka zai baƙunci lahira. Na ga abubuwa a game da auren, amma na yi iya ƙoƙarin buɗe hijabin sirrina da halwar tsafina na gani, amma tsafina ya ƙi tasiri a wajen. Tabbas akwai abin da zai faru. Tuba nake ranka ya daɗe, ka daɗe ka yi ƙarko. Yanzu meye abun yi? Babu wata mafita face ki kau da kanki a lamarin yunƙurin dakatar da wannan auren, saboda akwai ɓoyayyen lamarin da sam tun kafin ki ƙaraso nake neman buɗe labulen sirri, amma na kasa gano komai. To an gama shugabana Boka Uzunu maganin kukanmu. Na gode, ni zan koma. Ko kallonta bai yi ba. Ta buɗe baki za ta yi wata maganar amma ta nemi Boka Uzunu sama ko ƙasa ya ɓata. Tashi Hajjo ta yi da hanzarinta da baya da baya ta bar wurin, har ta ƙarasa gidansu jikinta ba ƙwari. Ranar a haka Hajjo ta wuni ba walwala, tana sake neman wata mafitar. Duk da tana gaskata Boka Uzunu da duk zancensa, sannan tana tsoron yunƙurin sake neman wata mafitar ta yi asarar ruhi da gangar jikinta. A haka dai ta zuba uban tagumi amma ba don ta saduda da zancen ba. Sannan sai yawo zancen Boka Uzunu yake mata a rai, na cewa tabbas akwai wani abun da zai faru ɓoyayye a cikin wannan auren, amma sam shi ya kasa gano shi. To meye shi ɗin? Cewar Hajjo a zahiri da bata san zancen ya fito a fili ba.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.